Assalamu alaikum jama'a, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai kan abin da ya danganci forex trading. Alright, ba tare da bata lokaci ba, za mu yi bayani akan wasu abubuwa waɗanda they are very important ga duk wanda yake yin trading, kuma ya kamata ya fahimce su, wato key to success in forex market. So alal hakika jama'a da dama sukan shigo forex trading ba tare da sun san wasu abubuwa da za su sanya su yi nasara akan forex market ba. Abin da nake son kai ku shine, abu na farko shine, idan ka shigo yin trading, akwai abubuwa da dama da zaka iya kai trading ɗinsu. So amma number one shine mutane, abubuwa guda uku mutane suka rasa a lokacin da suke yin trading na forex market, waɗanda in ban manta ba akwai wani wanda ya magana a nan ya ce, "Da Allah yaushe ne oga za ka yi mana bidiyo akan yadda za mu zama consistency akan trading ɗinmu?" So zama consistency akan trading yana da abubuwa guda biyu. Na farko shine, idan signal ake baka, ya zama da cewa ka yi sticking zuwa ga wannan mai baka signal ɗin, idan har ya kasance professional trader. Meaning duk wani professional trader inda zai rinka samun at least duk trading din shi yana da risk reward na 1.2% risk reward ratio, kuma sannan yana winning 40%, meaning he is successful trader, because of one ɗin is his loss, 2% is a gain. So at the moment idan ya zama na cewa wannan trader din he is making 40% of the market, so he is a profitable forex trader. So yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata ka fara fahimta. Idan kuma kai ne za ka yi trading din, shine abu na biyu, ya kamata a ce ka goge duk wani abubuwa naka, maybe a ce ka daina kallo, ka daina yin wasu abubuwa, ka yi focusing akan chart ɗin shi shi kadai. So idan ka yi focusing akan chart ɗin shi shi kadai, ya zama na cewa ba wani abu da yake distracting ɗinka, ka yi dedicating ɗin time ɗinka zuwa ga wannan wato ainihin trading ɗin. So ina mai tabbatar ma idan kai haka, da yadda Allah ka zama na cewa ka yi understanding chart ɗin. We have different types of time frame da mutum zai iya analysis akan chart, which is kowanne ka ɗauka, you will make profit out of the market, which is very important. So idan kuka san waɗannan dukkanin time frame ɗin, kuka iya amfani da su, so da yadda Allah za ku samu nasara akan wato forex trading ɗinku. Na gabatar da VIP class dina, wanda already yanzu mun fara yin trading akan wato wannan VIP class nan. Na abin da za mu fi trading akan shine demonstrated pair, shine gold. Wato gold shine za mu rinka trading din. Saboda me yasa? Gold shine wanda yanzu yanzu nan kana da dala 50 ɗinka, dala ɗinka, za ka iya samun dala 10, dala 20 rana ɗaya. So with risk management fa kenan. Waɗanda ba su da risk ma, they will make $30, $50, 50% of their money. But abin da ya sa ko da shi nake faɗa muku risk management da kuma haƙuri, saboda ina so ya zama da cewa kun iya trading din, ya zama da cewa kuna da haƙuri. Saboda yanzu muka ɗauki only $10 a kuɗinmu na Najeriya is about 7500 naira. Wani aiki zaka je ka yi na ƙarfi wanda za a iya baka ɗin waɗannan kuɗaɗen in just space of at least 2 hours? Gold can give you the amount. So abin da nake so ku gani shine, ta yaya za ka iya wannan trading din? Ba a iya zuwa ka fara shiga signal ko kuma ka fara shiga mentorship sai kana da ilimi. Lack of knowledge na mutanenmu, musamman arewa, shi yake cutar mu akan komai da namu. Yawanci za ku ga cewa lack of knowledge mu shi ya janyo mana ba ma iya samun masu iya karantar da mu yadda ya dace. Kuma sannan ya zama na cewa ba a samun waɗanda za su nuna ma bil haƙƙi da gaskiya yadda trading yake 100%. Baya yiwuwa ka samu mutum a layin ku yana trading forex and you ask him to teach you for free. At least ya zama na cewa kun zauna da shi, ka ba shi wani abun, saboda shi ma din ya yi dedicating in time din shi ne kafin ya samu wannan knowledge da ya fara koya ma, which is very important da ya kamata a ce kun gane. So the only thing shine, yaya za ku kowane mutum yana da trial na shi, kuma yana da abubuwa da za ku fahimta dangane da yaya za ku gane cewa wannan mutum is a legit person, sannan kuma yaya za ku koyi waɗannan abubuwan. Abu na farko da nake so ku fara fahimta akan duk wannan zai koyar da ku shine, na farko, ya muku providing full videos akan menene wannan abun, basics. Kun san kowane farin abu, abin da ake so mutum ya fara iyawa shine basics, saboda kowane abu ana fara shi daga bottom ne sannan a tafi top, ko ba haka ba? So meaning idan ka san menene basics, let's say akan forex, so dukkan waɗannan abubuwan they will be just useless to you. Ka san cewa you know all about them.
Kun gane? Saboda za a faɗan ma meye candle ɗin, yaya aka da candle ɗin, waɗanne abubuwa ake bi a trading ɗin wannan candlesticks ɗin. Abubuwan nan duk idan ka samu waɗannan ilimin, you will make profit out of the market, insha Allah. So zai yi wahala in ɗauki session da kai. Ina ɗaukan only saboda wannan Ramadan ɗin muka ce mun mai da shi at least $100 muke ɗauka, but saboda Ramadan muka ce mun mai da shi 50 US dollars, 37,000 naira. Za ka samu session da ni, zan kira ka on Zoom, za mu yi magana, sannan kuma zan kira ka ka buɗe chart ɗinka in nuna ma abubuwan da ya kamata ka sani. Bayan nan ina zan tura ma bidiyoyi waɗanda you will watch them. At least zan baka kamar 2 weeks kana kallon waɗannan bidiyoyi. Basics ne A to Z na forex trading wanda zaka iya ka zama cikakken trader. Yanzu ba za ka iya spending 100,000 naira ba a ganin cewa ka samu financial freedom, abinda zai iya baka ₦7,000 kullum ko ₦5,000 kullum. Ba za ka iya kashe ₦100,000 ba ka nemi wannan knowledge din. 100,000, abin da ya sa muke faɗanta shine za ka biya ta 7,000 naira. The rest of the money za ka yi kasa su a matsayin trading system ɗinka bayan ka yi practicing demo. You will also enter our signal group, which is zan baka at least one month membership. Za ka yi using signal ɗinmu, wanda yanzu zan kai ku through the platform da yadda muke bada waɗannan wato signal ɗin. So idan ka samu wannan knowledge ɗin, you make profit out of the market, insha Allah. Sannan kuma za zama da cewa ka san me kake bi, sannan kuma ka iya abin da kake yi, insha Allah. So now ga Telegram nan da na bude, wato signal group ina was created March 21. Nawa ne March 21? Kwana 2 da ya wuce, ko ba haka ba? So now na bude wannan Telegram ne domin ku jama'a, kun gane? So domin ku jama'a na bude wannan Telegram din. Shine za mu ba da sell a nan 1958, 1945. So kun ga wannan shine wato menene long term trading da muke bayarwa akan gold. So me ya faru? Akwai long term, akwai short term, wanda abinda ma zan fi focusing akan shi yanzu shine short term trading, saboda mutane sun fi son ya zai su shiga kasuwa kuma su fita within short period of time, in ma loss ne su dauka, in gain ne su dauka, which is na ce yes, I will do that, insha Allah. So now na ba da sell, ya tafi 30 pips, sai ya zo ya mana SL, ya mana hitting bayan ya yi 35 pips. So now idan kana ɗaukan kai scalper ne, you are only focusing on 35 pips, 30 pips, you already make profit. Sai na ce "Good morning, trader." Sai na ce masa "Buy gold now 1975." Na ba da TP 1980. Kun ga 50 pips kenan. 1980, 500 pips, 1990, 120, sorry, 1985, 1990, 200 pips. So now 1965 shine stop loss din. What happened? Gold ya tafi 20 pips, ya tafi 30 pips. Gashi nan abubuwan da nake sawa. So now gashi nan 40 pips, take profit hit 50 pips. So already ya riga ya taking profit din 50 pips. So already mun yi recover din abin da muka loss a baya, in ma baka dauki profit ba kenan ko. Duk da cewa wancan news ne ya zo ya affect din, which is ba zai ma ƙara faruwa ba da Allah a halin yanzu. So now sai muka zo muka bada sell gold, sai muka ce 1977. Ga TP nan guda ɗaya, guda biyu, kun gane? Ga stop loss 1984. So what happened? What happened shine gold ya yi taking profit, ya yi hitting take profit. Gashi nan ya yi taking take profit 1, which is 40 pips, 1977, 73, 74, 75, 76, 77, 40 pips. Sannan ya yi hitting the other pips, ya yi hitting din shi. So already idan kana trading da $100 ko let's say $50, can za ka yi loss ɗin $5, you already make another $5. Kun ga baka da loss kenan. You make profit out of this, which is another $5 within just kwana na kwana ɗaya ka samu wannan profit din. To me ka manta a cikin trading ɗinka? Before na loss, sai na trading kamar guda hudu. So let's say kana da trading da only kana ɗaukan profit ɗin $5 ne daily for signal, sai ya zama na cewa mun yi guda hudu. So in muka guda hudun da ka ce 5 times 4 shine zai baka 20. Out of 20 ka yi minus 5, kana da 15 US dollars. To 15 US dollars a cikin abin da bai wuce a ko da ce a sati kake samu wannan kuɗin, kuɗi ne masu kyau. 15 US dollar abin da ya ɗauki naira kusan naira nawa ne? Naira 11,000 ka same ta a cikin sati ɗaya. So ina faɗa muku waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi ne yadda za su yin trading.
Sannan kuma ya zama da cewa idan kana trading baka tsalla tsalla, ka tafi wajen wancan ya baka signal kai sell, ka tafi wancan ya baka signal kai buy. Idan kai haka, za ka rasa dukkanin capital da kake trading tare da ita. Lokacin da nake amateur akan trading, duk waɗannan abubuwa na yi su kuma ban ji da daɗi ba. So shi yasa yanzu na sticking to my plan, kuma ya zama ina da trading laws ina da nake amfani da su, waɗanda once kai karan kanka, idan na fara koya ma trading, na nuna ma waɗannan abubuwa, is hardly ka kana losing a cikin market. $50 it will be enough for you ka iya forex trading. Trading in forex is the most profitable trading liquidity volatile market in the whole world. Ba a taɓa samun volatility market da take da karfin kamar forex market ba tunda ake. Su crypto, su waye da waye, duk ƙyale su a gefe. Waɗannan sai su iya rike ka 2 months, 3 months, 5 months, 7 months ba tare da kana samun kuɗi ba. Su abin da ɗauka su crypto su wannan abu ne waɗanda zaka je kai investing kawai ka ƙyale su, saboda yawancin malamanmu suna cewa futures haramun ne da sauransu da abubuwan nan. So shi yasa you should avoid it. Kai spot din, amma spot ka sani cewa it will take you around 5 months, 6 months before you make profit out of it. Ga forex, waje da zaka zo ka samu kuɗinka. In ka samu kuɗinka, zaka kashe. In ka samu, akwai broker ɗin da idan na haɗa ka da su, they will pay you any amount da kai withdraw. Ko da daddare ne kai requesting withdraw, they will pay you cikin less than 30 minutes. They will pay you the money, za su tura ma kuɗinka. So me yafi wannan abubuwan nan da na yi bayani akan? Na ce ne trading plan, trading laws. Na ce trading laws, read, ku karanta da kyau gani. I don't call it trading plan because plan sounds too lenient. This is trading law, something you cannot break, something that it can be break from you. Dole ne ka iya waɗannan abubuwan. Bai zama abin da wai za ka yi breaking ɗin shi ba. Idan baka da waɗannan abubuwan, you will never achieve in forex market. Trading law, a set of rules, laws you must follow. Dole ne ka yi following din waɗannan abubuwan, ko kai waye ko ma waye. In ma baka yi following ɗinsa ba, once ka zama professional trader, you must follow this rule. Number aka ce you cannot start trading without having your trading laws. Only amateurs don't have trading laws. Kun ga na faɗa muku, when I was amateur, ina da waɗannan abubuwan, just na jumping to this level, in ƙara jumping to another level. Ba na samun cikakken ilimin da zai zama da cewa ya za in ga aba. But idan kai loss, kai loss, kai loss, daga ƙarshe za ka fara gudun ma market din because you don't have any trading laws. Abu ɗaya da zan fara yin session da kai shine ka fara nuna ma waɗannan trading laws din. Once kai understand din su, za ka iya trading. Kuma sannan zan faɗa ma different session da ake amfani da su waɗanda you will make profit, da waɗanda kuma suke da volatility a market. Duk zan nuna muku waɗannan abubuwa. A cikin trading laws muka yi magana, muka ce only amateur don't have trading law. The 5% consistent profitable trader all have their trading laws. Kun ga a cikin 5, a cikin 90% of forex, only 5% are succeeding in the forex market, but most all of them, they have their own trading laws. Kun gane ai? So guidelines for making trading laws. Number one shine the first law should be how much you risk per trade. In ba ku manta ba, na muku bayani akan cewa in kana da $500, your risk should be at least $50 per entry. Sannan once your risk, sannan kuma take profit ɗinka at least $100. Once kai making 50 pips, sai kai moving ɗin SL ɗinka 20 pips, kai moving SL ɗinka to the entry point. Idan ya je 50 pips, sai kai closing 0.03. Already ka yi securing din about how many dollars kenan? 0.01 each 50 pips, it will give you $5. So ka yi securing in $3 kenan ko? So now ka bar $2 with between entry. Idan ya dawo, ba ka da loss, ba ka da wannan, wanda kuma already zan yi, na yi bayani a cikin bidiyo inda mutane suka siya. So already yana nan. So shine ce muku risk per trade. For this, with risk, you should always constant same no matter if you winning or losing. Idan kana winning ko kana losing doesn't matter. Idan kana da wannan risk management din, you will never lose in the market. Saboda menene? Before kai losing $5 har ta kai $100, so he dai dama dai can kawai dai baka iya trading bane, ko kuma dama kawai sai kai losing. How many trade ma zai iya baka kai losing? Sai kai 20 trade. How can you be trading 20 times a ce kai losing $100? How? Ina trading, na faɗa muku guda hudu, guda hudu, bai fi ɗaya bane zai tafi stop loss. Kuma ɗayan ma da ya tafi stop loss bai 50 pips ba. All the rest, wani zai iya zuwa 100 pips, wani zai iya zuwa 200 pips, wani zai iya zuwa 50 pips kawai ya dawo, wani zai iya zuwa. So you already make profit. Number two shine determine your risk. Pretend you have the ability to eat to see the end of the week result and see what you lost, how You see how lost five trades in a row, what will your risk be now? Idan kamar yanzu abin da nake bayani a nan wajen shine wanda ba ma sai na tsaya ne abin wannan ba. So idan ya zama na cewa kana da trading loss ɗinka, ya zama na cewa ko da a kullum kana yin trading so ɗaya ne a rana, so in a 5 weeks muna da trading guda biyar. So zai zama na cewa idan kana trading risk management, a haka kawai za ka gane idan satin ya zo ga nawa ka samu, kuma yaya risk reward ɗinka yake, kuma sannan nawa kuɗinka da ka samu yake. So a haka za ka gane cewa a da ka yi shirme, yanzu ne kake samun profit a market. So only that shi zai ma focusing cewa ka gane menene ma wannan trading din. A kun gane abin da nake muku magana? Idan kai haka, shine zai tabbatar ma da cewa yes, ka san ma menene trading, kuma ka san me trading loss ɗinka, saboda professional traders, that's how they are trading. Ba wai sun zo market bane su shiga GBP JPY yanzu, su shiga Euro USD yanzu, su shiga USD CAD yanzu, ko kuma su koma NZD USD, ko kuma su koma su je su shiga gold, ko kuma su koma su dawo su shiga Dow Jones, ko kuma su dawo su shiga Nasdaq. They are not trading like that, brother. Focus on one currency. Idan ma five currency ne, focus on them. You have to watch them. You have to open your chart, ka bude chart din both of them, ka dinga kallon su, saboda the moment you are putting your eyes on the chart, za ka gane cewa wanne irin direction ma market take bi, sannan kuma how you are going to take your trade to the next level, to the next. Kun gane? So that's how trading it is. So anan na ce my prop firm came out on the statistics that most of their consistent profit trader maximum drawdown in a day is 3%. Therefore, I just as my husband, I have an trading loss. Once I reach maximum of 3% drawdown, I turn off my phone and throw it for away, no matter how good setup is present. The reason is once you hit 3% drawdown, your emotions, psychology will be messed up and you no longer think with a clear mind. Abinda nake magana a nan shine, idan ya zama na cewa kana trading, let's say sai ka zo kai loss a day, ka zo kai loss yanzu a ce kana trading da $100, sai ka zo kai loss din $5, sai ka ƙara loss din $10, your psychology will mess up, zai mess up, mind ɗinka zai canja, mind ɗinka zai canja. Za ka koma kana kallon direction ɗin da kasuwa ke bi, wanda ya sa kai, let's say, bari na baku example. Let's say ka zo ka yi, wato menene ake kira, ka zo ka yi sell a nan wajajen, kun gane? So sai kana expecting kasuwa to continue going down like this, sai kuma ta koma, sai kuma wannan candle ɗin ya fito yake kokarin yayi sama. So a nan already ka yi loss, sai ya dawo nan, sai ka ƙara yin loss, sai kai menene, ka ƙara yin sell a nan, sai ya ƙara ɗaga wannan, sai ya ƙara yin loss. What you will do is that za ka ƙara lot size ne, wasu za su ƙara lot size ne, za su ƙara lot size ne wannan wajen, za su ƙara mai lot size. Idan su ƙara mai lot size, sai su ce bari su yi buy din. At the same time kai buy din kuma, sai ga kuma ya ƙara dawowa ƙasa. So me hakan ya janyo? Your mind has been cleared. Ka riga baka kallon komai sai duhu a market. So abinda zaka shine, idan ka samu irin waɗannan loss din, the only thing shine psychology ɗinka shine zai baka abin da kake so, shine ka kulla wayanka, ka jira sai gobe. Your mind will be fresh. Zaka dawo gobe kalli market, where it is going on. Akwai abin da nake most of the time, idan na bada signal naga cewa mun yi lost, zan kyala signal din, zan tsaya at least, saboda ni I know what I'm doing. Ba ina faɗa muku ba wai ina baki bane ko wani abu. Zan tsaya in kalli marketing at least 3 to 4 hours ban making any entry ba. Zan kyara wannan loss din. Sometimes ina barin loss ya zama mun for the whole day, saboda ya zama mun izina ko kuma dalili, ya zama da cewa abu ne wanda ba zan kalle shi a gaba ba, wanda yake bani problem a rayuwana. Zan kalli loss ne a matsayin yau fa na yi loss, yau ba riba kasuwan nan, kun gane? Son bari gobe. To gobe idan zo cikin ikon Allah ya na yi doubling din kuɗin nan, na samu loss, na yi cover din loss din jiya, kuma sannan na samu ya zama da cewa na yi cover din loss din jiya na farko kenan, ya zama da cewa na mai da loss din ba loss ba, kamar na yi free trade ne jiya ba kuɗi, sannan kuma yau na samu target ina ne yau. So that's how trading it is. Idan ka iya wannan abun, ka huta akan market. Shi yasa na faɗa muku, the most important thing shine mutanen ba sa iya biyan kuɗi a koya musu waɗansu abubuwa. $50 ta ishe ka. Muna cikin Ramadan ne, ka ba kanka live at least one hour, ka kalli waɗannan bidiyo da za a tura ma, ka same su, ka kalle su. Once kai kalle su, da yadda Allah ni na vetting ɗinka, ka shigo VIP group ɗina. Idan ka ga baka samun kuɗi a market for the whole week, for the whole 2 weeks, for the whole month, ka yi applying, ka yi following ɗina, Baka samu kuɗi a market ba, I guarantee you bidiyon da na baka is free. Sannan kuma I will return your money, 50 US dollars a gare ka. Muddin ka ga cewa ka sa at least $100, you didn't make another money, baka samu at least for the whole month din, baka yi withdrawing another $50 ba, wacce ta zama 50% of your money. So I guarantee you, I bet you, zan baka, zan ban ma wannan bidiyoyin for free. Sannan I will return your $50 to you into your account. In USDT ka tura, I will return it to you. Sannan kuma in naira ka bani, I will return your money. Muddin ka yi waɗannan abubuwa da na faɗa ma, ka bi su, kuma na ga cewa wani streak ina ya daina aiki, komai da kuma ba ma samu, insha Allah zan mai dama da waɗannan abubuwan. That's how abin da ne kenan, wanda ba wani trader inda zai zo ya baka irin waɗannan abubuwa. Abin da nake so a koda shi ne in ba mutane yan arewa su zama da cewa sun iya trading din, sun san me market, sun yadda da ita, kuma sannan sun samu financial freedom da za su taimaki iyayensu da kuma yan uwan baki da waɗanda ma suke tare da su ga baki da. So wannan abin shi zai sa jama'a, muddin kuka koyi wannan abin, ina so har gaba ya zama min abin da za ku rinka wato tunani da ni akan cewa yes, na muku abu wanda yake is very important a rayuwarku, wanda kuma ba za ku manta da ni ba, za ku ci gaba da sana addu'a. So insha Allah bidiyon na ma'anin zai dakata da cewa bidiyon mai ainihin tsayi don nake cewa sai an jima mutum na fitar. Kada ku manta ku yi subscribe na wannan YouTube channel ɗin mu, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkan waɗansu information da zarar mu dora. Kada ku manta ko da shi ku yi subscribe na wannan YouTube, sannan ku yi likes akan bidiyo ɗin nan insha Allah. Da wannan nake cewa sai an jima mutum da happy trading. Bye bye.